Hikaya ta a yau muna ɗauke daga labarin da muka samu daga hannun Shamsiya Bello Manumfashi. Labari ne mai suna Lafiya Tafi Kuɗi. To mu je mu ji lafiya tafi kuɗi ko kawai faɗa akai. Malam Bahaushe dai ya gama Hausa. Ku danna mun subscribe da liking a tashata ta Hikaya TV, sannan ku bibiye ni ku ji labarukan duniya da kuma hikayoyi masu birgewa. Hausawa sun yi gaskiya ƙwarai, lafiya tafi kuɗi. Amma kuma yau ga wani ya ce kuɗi ma wai sun fi rayuwa. To gaskiya ne? Ku biyo ni mu ji. Abin tambaya a nan shine, talaka ne ya ce haka ko mai kuɗi ne ya ce haka? To ku dai biyo mu sannu a hankali za ku ji wannan. Lawai ne tare da Iro a majalisa suna zaune. Takaicin duniya ne ya damu Lawai domin ya rasa kuɗin ma da zai bada cefane na ranar yau Juma'a. Bayan saukowar sallar Juma'a, Lawai ke faman fafutukan neman 'yan kuɗaɗen da zai je ya kai na samun abin da za a girka a gidan shi domin rufawa kai asiri. Dawowa ya yi majalisarsu ya zauna ya haɗa hannu da ƙafafuwa ya kalli gabas, yana cikin tunanin mafitar shi da yau da kuma iyalansa da 'ya'yansa. Sai jin sallama ya yi, Lawai ya amsa mai sannan ya ci gaba da tunanin shi. Iro na ta magana amma bai ma san abin da yake faɗa ba, balle ya ba shi amsa. Iro ya ƙara duban Lawai ya ce, "Wai don Allah abokina, me ya faru ne na ga sai faman tunani kake da kuma shawarwari, kana ta zancen zuci amma kuma yana fitowa baka?" Lawai ya dubi Iro ya ce, "Wallahi a wannan lokaci duk wanda Allah ya jarabta da babu sannan kuma ya iya jurewa, to wallahi ya kai mai tauhidi sosai, kuma a ran shi ba neman duniya sai dai lahira kawai." Iro ya ce, "Gaskiya ne abokina, amma me yasa kake ta hakan? Kuma me yasa kake ta wannan tunanin da kuma faɗin haka?" To Lawai ya ce, "Wai ba an ce lafiya ta fi kuɗi ba?" Iro ya ce, "Ƙwarai kuwa, haka Hausawa suka ce, kai ko ma ba a ce ba haka yake. To kamanya wai lafiya ta fi kuɗi? To wallahi a yanzu ma kuɗi sun ma fi rayuwa muhimmanci a mutanenmu na yanzu." Iro ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Me yasa za ka riƙa haka kamar wanda ka rasa tauhidi?" "Ba tauhidi na rasa ba, amma dole hakan haka ne. In kuma har ka ce min ba hakan ba ne, akan me za a riƙa barazana da rayuwa har ma a kashe ta? Ga talauci ya riƙe mutane ƙafa, abun har ya zo ƙugu, yanzu ma ya wuce ya zo wuya. Haƙuri duk ya ƙare wa jama'a. Yanzu haka maganar da ake ina cikin ƙunci da tunanin cewa ya zan yi, mata na biyu kuma ga yara har bakwai, to ya zan yi da rayuwa? Kan irin wannan tunani ranar da baka da shi, da kai da ɓarawo in ji Hausawa ya sunanka?" Iro ya kalli Lawai ya ce, "Wai an ce shawarar kuɗi da ɓarawo." Ya ce, "To ni so kake in zama ɓarawo idan ba mutanen yanzu sun ɗauki kuɗi sun fi rayuwa muhimmanci ba? Taimako ya yi ƙasa a gwiwa, ba mutumin da zai kalle ka domin taimaka maka ta wata sigar da za ka fahimce shi da kyakkyawar fahimta. To a yanzu ma in an ga kana da kuɗin sai mutane su dinga la'antar ka ko su riƙa tunanin ta wace hanya ka baka samu kuɗinka. Ba za a ce Allah ba ne ya baka su ba. To ya kake so na yi? Ni talauci ne min yawa na faɗa haka, ba wai ina da kuɗin ba ne na faɗa haka." Cikin dariya da ƙyaƙyatawa Iro ya kalli Lawai ya ƙyarƙyace da dariya. "Kai kau me yi haka? Wannan magana taka ta yi yawa. To in talauci ya sa ka haka, to ina ka manta tauhidinka da kuma haƙurinka? Na san dai kai mai ilimi ne, ya za a yi ka bari tauhidinka ya samu rauni har haka, Lawai?" Cikin ɗaurewar fuska da magana mara daɗi ya ce, "Ne maka tambaya akan cewar duk marashi kuma wanda bai da tunanin waye mai bashi ya sunansa, yanzu me ka bani amsa da shi? Ka ce shawararsa ɗaya da ɓarawo. To dan na yi wannan har wani abu ne a cikin tauhidi na? Ai gyarawa ma na yi." Iro ya ƙara kallon Lawai ya tuntsire da dariya ya ce, "Gama min dariyar tas, na san inda zan zo kuma zan rama." Iro ya yi sauri ya ce wa Lawai, "Allah ya baka haƙuri, duk abin da ka faɗa haka yake, amma kuma sai mun riƙa yin addu'a da kuma son junanmu. Lawai, ka san fa cewa hassada da kuma baƙin ciki su ne ummul aba'isin hana ci gaba da kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Ka fa san haka ko? Wai dan saboda son zuciya da kuma ha'inci, ɗan uwanka na jininka shi ke son ganinka cikin wani bala'i. Ga yawan zinace-zinacenmu ya yi yawa, rashin mutuncinmu ya yi yawa, ‘ya'yanmu zina, iyayensu ma mata zina, mu kanmu ba mu bar abun a baya ba. Ƙiyayyar mu wa junanmu shi ke ta haddasa mana da masifu a tsakaninmu. Gashi ba mu da amana ko kaɗan. Yanzu haka yarje ma mutum, amma ina maƙoci zai bar maƙocinsa ya kwana da yunwa cikin kwanciyar hankali.
Allah ya ba shi tarin dukiya amma bai san ta inda zai juya ta ba. Wannan abun yana damuna sosai. Irin wannan abun ke damun ka yanzu kake ta makahon tunani da ganin gurɓacewar tauhidinka. Idan ka tsaya kai tunani da nazari da kuma dukkan wani ilimin da Allah ya baka, sai ka ga masifar da muke ciki ba Allah ya saka mu a ciki ba, mu ne muka saka kanmu da kanmu ciki. Kuma idan muka buɗe baki da niyyar cewar mu addu'a wa kanmu, duk daga cikinmu masu samu mu ba sa tsayawa don wannan addu'a. Wani ma izgilanci zai sa ya ce shi zai ba da kuɗi a yi. Kuma Allah ya ce duk mutumin da ya roƙe ni ba zan taɓa barin shi ya taɓe ba. Duk kuma mutumin da ya manta da ni zan yi ƙoƙarin mantawa da shi, ko ba zan taɓa tunana shi ba ko da yana a cikin wata masifa. Dan Allah Lawai, meye aibu na dan na faɗi wannan maganar? Amma yanzu kai haƙuri, komi na rayuwa mai zuwa ne kuma zai wuce. Amma dole sai mun yi tunanin mu ma rayuwarmu mu gyara ta. Lawai ya kalli Iro ya ce, ƙwarai kuwa, wannan magana taka gaskiya ce, ka tunatar da ni abin da ban da shi. Mutane da yawa suna da kuɗin amma ba lafiya, sun rasa yadda za su. Mu kuma Allah ya azurce mu da lafiyar mu, sai dai rashin zaman lafiya babu. Yanzu fa ka jibi, rashin zaman lafiya ya sa mun bar gidajenmu da gonakinmu da arzikinmu da kasuwancinmu. Mun dawo inda wasu ma ɗaukar ƙazamai suke mana. Hijira ta samu mu yadda ka san muna lokacin Annabi, rashin zaman lafiya, bala'o'i sun yawa. Dole mu gyara zukatanmu da kuma zuciyoyinmu. Amma yanzu hankali na ba kwance yake ba, tun na tuno iyalaina da ban bar musu komai ba, sai na ji abin yana ɗaure min kai, kamar ma na tashi sama koko a gina rami na faɗa. Kuma gobe haka zan yi fafutukar neman abinci na kai gidana. Haka za mu ci gaba da rayuwa, baƙin ciki zai kashe mu, mu mutu mu bar 'ya'yanmu a cikin wata uƙuba ta duniya. Ba wai muna tunanin abin da za mu aje musu ba ne, a'a Iro, mu mutu mu bar su da imani da kuma tarbiyyar da muka ba su. Dole ba abin da zai samu sai an ci an ƙoshi, an yi tunani mai kyau a cikin rayuwa, sannan za a samu mafita. A hakan da na faɗa ni ma ba na da laifi, amma Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu gyara zukatanmu, Allah kuma ya ji kanmu. Ire ɗan motsa a jikin shi ya ciro ₦1,000 ya miƙa ma Lawal ya ce, kai haƙuri, wannan na baka kyauta ne, ka je kai ɗan yi maleji ku yi ƙoƙarin abin da za a samu a sarrafa a gida. Amma fa irin wannan tunanin ka bar shi, mu ci gaba da roƙon Allah tunda shi ya saka mu a cikin haka, ko a ce zukatanmu, to Allah ya ji kanmu ya fitar da mu a cikin wannan masifa, ya kuma sa mana jagoranci duniya da lahira. Sannan kuma Allah ya sa mana ƙaunar ƴan uwanmu, dan duk lokacin da muka ji muna son ƴan uwanmu ko wata ƙaruwa ta rayuwa, to lalle muna da ci gaba kuma za mu samu arziki da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu daina hasashe ko tunanin wani zai faranta mana rai, sai mun nemi farantawar rai daga ƴaƴanmu, matanmu, iyayenmu da kuma rayuwarmu, sannan Allah zai gyara mana. Allah ya ji kanmu. Hirar Lawai da Iro a daidai nan ta ƙare. Talauci fa babban ciwo ne. Masu iya magana suna cewa duk abin da ya zafi da tsanani kuma sai dai Allah. Ka daina tunanin wani ya saka ka cikin bala'i, yi tunanin ka kuɓutar da kanka da kanka da kuma rayuwarka. Me za ka yi wanda ya dace ka yi? Ka daina hasada da kuma mugun tunani akan abin da bai dace ba. Hikaya ta yau, kuna sauraron wannan hikayoyi daga tashar Hikima TV. Ku danna min like da subscribe masoyana in dai har kuna jin daɗin hikayoyina. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.